Bismillahirrahmanirrahim. Nabiha babi na uku. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda cikin rashin sa'a Nabiha na sawo kai gidan, shi kuma Abba da yake ƙoƙarin fita ya kai Iyatu asibiti ya fito riƙe da ki a hannu. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ita kuma Iyatun sai wani mirgina kai take tabbacin dai rashin jin daɗi. Tsuru-tsuru Nabiha ta yi alamun rashin gaskiya. Duk ya bayyana a fuskarta, sai shusa-shusa take yi. Hakan ne ya ba Iyatu damar fara kallon ta tun daga kan kyakkyawan takalmin da ta saka wa ƙafarta mai hanci har zuwa ƙasar doguwar rigar ƙera ƙasar Turkiya. Daga nan ne kuma idon Iyatu ya samu damar ƙarasa zuwa hannun Nabiha da ya sha agogon alfarma tare da zoben gold guda biyu a yatsun tsakiya. Hannun ɗauke yake da jakar matafiya. Ganin hakan ne yasa ta yi maza ta ƙarasa kallon kafaɗarta da ya sha wata 'yar tsukakkiyar jaka, sai kanta da ya sha lulluɓi da ɗan ƙaramin mayafin rigar jikinta. A yayin da Iyatu take ta ƙoƙarin ƙarewa jikar ta kallo, ita kam Nabiha zubewa ƙasa ta yi ta fara gaishe da mahaifinta da take matuƙar so da ƙauna. Cikin kula tare da jin ƙai yake amsawa har ya ƙara da tambayar su Irshad. Yanzu na dawo daga kai su madarasa, shine na wuto nan. Iyatu ce ta karɓe zancen da faɗin, "Kai jama'a, yanzu Nabiha, yaushe zaki yi hankali ne don Allah?" Gaban Nabiha ya faɗi ta ce, "Mene Iyatu? In banda har yanzu nutsuwa bata ratsa ki ba, ya za a yi ki mana irin wannan sammakon kamar wacce aka koro? Kawo tsarabar Aman ɗin mu gani. Na gama wannan karan jakar ƴar ƙarama da ita. Allah dai ya sa kar ki koya mishi rowa, tunda dai kowa ya san idan ya dawo daga tafiya da ƙyar ake iya ɗaga jakar tsarabar mu." Hannu Iyatu ta sa da niyyar karɓar jakar, sai ta ji Nabiha ta riƙe gam ta ƙi saki. Harara ta wurga Nabiha tare da cewa, "Za ki saki ko ƙaƙa? Iyatu, ba fa tsaraba ba ne, kayana ne a ciki." Abba ne ya kalli Nabiha tare da yi mata alama da ido na ta sakar wa Iyatu jakar. Hakan ya sa dole ta sakar mata tare da rakuɓewa gefe. Tana jiran tsoron sililin Iyatu. Abba dai yayi tsaye yana kallon ikon Allah. Sai ka ce ba Iyatu ba ce take nanata ƙafar ta ciwo take yi ba. Kamar ma ta manta da batun zuwan su asibiti. Tana buɗewa tana cewa, "Gara na buɗe na ga kan abin da kika zo da shi, kar na je bayan na tafi ki ba uwarki ta kasafta ta yi son kai wurin raba." Tana buɗe jakar ta fara arba da bra da fan a saman kayan. Zaro ido ta yi tare da cewa, "To ya na ga na fara cin karo da ɗan kamfai ne. Bar dai na ci gaba da lalubawa, ba za a rasa ire-iren takalman da Aman yake kawo mini ba." Tas ta bincike jakar, amma babu alamun komai na tsaraba sai kayan Nabiha. Wani tunani ne ya ziyarci zuciyar Iyatu. Shi yasa ta yi maza ta miƙe daga durƙusan da ta yi tana cewa, "Nabiha, me ya kawo ki gida da sassafe da jakar kaya?" Shiru Nabiha ta yi ta ƙi cewa komai. Sai sharan hawaye da take yi. Da sauri Iyatu ta kama hannun Nabiha ta nufi hanyar side ɗinta da ita. Abba ya ɗaga murya yana cewa, To ai da mun fara zuwa asibitin kan rana ta yi. Idan mun dawo sai ki yi abin da yake tafe da ita tunda tana gida." Kai saurara mini kaji? Ana ta kaiwa yake ta kaya. Dama abin da ya sa ka ga na damu a je a duba ƙafar nan, saboda kar ta hana ni yin aikin hajji cikin sauƙi ne. To da alama dai bayan ƙafar da take so ta cuce ni, Nabiha ce babbar macuciya, tunda dai da alama ta kaso auren don ta yi mana sanadin da za mu daina sharɓar roman dimokuraɗiyyar arzikin mijinta. Dole Abba ya shiru, shi ma ya bi bayan su suka shige cikin falon. Iyatu da ya ja kujeran zamani cikin falon Iyatu da ya ji kujeran zamani tare da kayan alatan rayuwa. Suna shiga ciki Iyatu ta cire zanen da ta lulluɓa a kanta. Irin atamfar da ke sanye a jikinta ta jefar a kan kujera. Zama ta yi tana kaɗa ƙafa tare da hura hanci, sai bayan tsawon lokaci sannan ta kalli Abba ta ce, "Sule, kira matarka a waya ta zo ta ga baƙin halin da 'yan nan take shirin yi mana. Ko da yake ƙilan ta riga ta san komai, mu ne aka mayar 'yan tasha, shi yasa aka tsara ta taho gida ba tare da an yi shawara da mu ba." A'a Iyatu, Saratu ba ta da masaniya akan zuwan nan Nabiha gida. Ai kin san ita ma ba za ta mara mata baya ba. To yi maza ka kira ta a waya ni dai. Ba cewa na yi ka zo ka riƙa bani labarin halin Saratu ba. Allah na tuba, ai na fi ka sanin halin Saratu ciki da bai, tunda a gabana ta waye. Abba ya lalubo wayarsa daga aljihu ya shiga kiran Umma. Shiru bata ɗaga ba, sau biyu yana kira bata ɗaga ba.
Iyatu, bari na je na kira ta kawai. Da alama wayar bata kusa da ita ne. Kin santa da yawan hidima, ƙila wani abin take yi a kicin. Har ya yunƙura zai tashi sai Iyatu ta ce, kai dakata Sule, ban aike ka ba. Salon ka je kiranta ka kitsa mata wani abin da zaka dana kasa gane kanka. To a bari kawai na je da kaina na kira ta. Ita Saratu ƙila ma tana can tana baccin asara. Ita a dole ga uwar matar attajirai. Ita a dole ga uwar matar attajiri an ɗaukar mata 'yan aiki suna faman bauta mata. Daga Abba har Nabiha ba wanda ya kula Iyatu da take faman ɓaɓatu akan Umma. Su dai sun san Umma ba wata ma'abociyar bacci ba ce. Iyatu na tafe tana watsa hannu tana faɗa a cewar ta Nabiha za ta cuce ta. Ta yi mata sanadin kujerar makan da tunda ta yi aure ba a taɓa fashin biya mata ba. Tana isa fat ɗin Umma tarar da 'yan aiki suna ta ƙoƙarin gyaran sito ɗin gida. Suna ganin ta suka shiga gaishe ta. Bata amsa gaisuwarsu ba sai dai ya raba ido da take tana neman ta ango. Ta ina Umma za ta ɓullo? Kama ƙugu ta ce, ina uwar gijiyar taku? Tana ciki, tare muke yin gyaran sito ɗin da ita. Ku je ku ce na ce ta bar aikin nan ta taho mu je mu gyara hanyar samun abincin da ake zubawa a sito ɗin a fat ɗina. Da sauri ɗaya daga cikinsu ta je ta kira Umma ta ce Iyatu na kira. Mamaki ne ya kama Umma tunda ita a zatanta zuwa yanzu sun kusa isa asibiti. To mantuwa suka yi komi. Haka Umma ta saki aikinta ta fito tana karkaɗe ƙurar da taɓa gurin kwaleman sito ɗin. Iyatu, sannu da shigowa, kada ya mantuwa kika yi baki tafi da katin ki ba. Ba gara na manta kati ba akan wannan abin da yake tunkaro mu. Mu je can waje na ki ji. Umma ta kalli kayan ta da suka yi ƙura ta ce, Iyatu, ko zan hau sama na canja kayan jikina sai na same ki a can fat ɗin naki. Wata ƙyaƙyatacciyar harara Iyatu ta wulƙa wa Umma tare da cewa, ina ruwanmu da canjin kayan ki mu. Ki wuce mu je a gama wannan kes ɗin. Idan mun gama kin dawo. Idan kin so ki cire fatar ki garin wanka da kwalliya, kin ji ko? Sumi sumi Umma ta bi bayan Iyatu duk suka nufi side ɗinta. Suna shiga ta ga Nabiha gabanta ya yanke ya faɗi. Ta kama addu'ar Allah dai ya sa lafiya. Samun wuri ta yi ta zauna yayin da Nabiha ta sauke kai ƙasa kamar munafuka. Iyatu ta ce, Nabiha, saki nawa mijinki ya yi miki ne? Duk da sakin Nabiha take nema sai ta ji kalmar wata iri daga bakin Iyatu. Ni bai sake ni ba, kawai dai ina so ya sake ni ɗin ne. Tun kafin Nabiha ta rufe baki Iyatu ta kai goshinta ƙasa da niyyar yin godiya ga Allah da ya sa ba a sako jikarta daga gidan iyalan Alhazawa ba. Shi Abba ma abin saura kaɗan ya saka shi dariya, yayin da Umma ma ta ƙunshe ta dariya. Dan muddin ta yi tofa mai raba ta da Iyatu sai Allah. Nabiha, tashi ki koma ɗakin ki. Allah ya yafe miki faɗuwar gaban da kika sanya ni da mahaifanki. Ki ji mun yafe miki ba dan halin ki je mun yafe miki ba dan halin ki ba. Kuka Nabiha ta fasa wanda ya taɓa zuciyar Umma da Abba. Har suka zuba mata idanu kamar dai suna neman damuwarta akan fuskarta. Abba ne ya ƙarfin halin cewa, Iyatu, da kin yi haƙuri wannan karan mun ji matsalar da yake tafe da ita. Hawaye Iyatu ta fara matsewa tana cewa, yau ni na ga tsahirar zamani ne mai yanzu Sule ni ce zan zartar da hukunci akan ɗiyarka ka nuna ban yi daidai ba ko? To ku je, daga yau na tsame hannu akan lamarin ku gaba ɗaya. Ba Abba ba har Umma sai da ta girgiza da jin batun da Iyatu ta furta. A ruɗe Abba ya isa ga mahaifiyarsa ya riƙe kafaɗarta. Yana magiya tare da neman yafiyarta. Ya daɗe yana neman ta furta ko da kalma ɗaya ne. Ta ƙi har sai da ta ga hawaye yana zuba a idon sannan ne ta ce, muddin kana buƙatar yafiyata sai dai idan Nabiha za ta tashi ta koma ɗakinta yanzu ba sai an jima ba. Mu a zamaninmu ko miji yankan naman ki yake yi, ta ya za ki je gida da niyyar wani ya ji bare wannan da ko makaho ya shafa ta ya san tana cikin nishaɗi. Kawai dai daɗi ne da ya mata yawa. Ta rasa me za ta yi idan banda ta ce Allah ya kashe ta ta huta. Da sauri Abba ya ce da Nabiha da ke share hawaye, tashi ki koma ɗakin ki Nabiha. A yi ta haƙuri. Ita fa ummarki ba ta taɓa yin wannan abun ba. Kuma muna samun saɓani mu ma kawai dai shirya muke yi da kanmu. Har sai ka wani tsaya lallashin ta, kawai ka bata umarni ta tashi ta koma ɗakin ta yanzun nan. Allah dai wataran naka ya lalace.
Wai yarinyar da ta samu kaf addu'ar da nake yi na samun buɗi da jin daɗin rayuwa suka faɗa kanta. Shine take nema ta watsa mini ƙasa a ido. Abba ya ce tashi maza ki tafi Nabiha. Kar kuma ki ƙara zuwa gidan nan da niyyar yaji. Allah ya miki albarka, ya baki yara masu biyayya kamar yadda kike mana. Da wani irin kallon a tausaya a ji ta bakina Nabiha take bin ummanta. Amma haka ta daure ta ɗauki jakarta ta bar gidan. Zuciyarta na raɗaɗin rashin damar da aka ƙi bata don ta samu ta fesar da abin da yake ranta na damuwar gidan mijinta. Ashe haka mata suke ji a lokacin da aka ƙi ba su dama su faɗi damuwar da ke cinsu a ɗakunansu. Wannan karo na uku ne kenan. Tana zuwa da niyyar kawo ƙara Aman, amma hakan bai taɓa samuwa ba. Saboda yadda Iyar ta kafe akan in dai tana raye ba za ta bari ta fito daga gidan Aman ba. A fusace ta fisgi motarta da a maza ma sai wane da wane suke da damar hawa irinta. Da sauri yaron nan ya wangale mata gate ta fice a guje ta bar shi da mamaki. Shi tun da ya san ta ba taɓa zuwa gida ta tafi ba tare da ta bashi kuɗi da niyyar ya raba wa yara sweets. Shi kuma ta bashi na data. A fili ya furta, kai jama'a, yau dai Anty Nabiha ba ta cikin walwala. Allah ya shiga lamarin ki uwar ɗakina. Can a cikin falon Hajiya kuwa shiru duk suka yi tun bayan da Nabiha ta ɗauki jakar kayanta da fice. Da suka ji alamun ficewar motar ta a gidan, sai Umma ta ji kamar ta tashi ta bi bayan ɗiyarta don ta samu damar jin damuwarta. Amma ta san hakan ba zai yi ba muddin Iyatu na zaune a wurin. Kun yi wani jigun-jigum kamar wanda aka yi muku rasuwa. Yanzu ku ba abun ku yi mini godiya ba ne da na kaɗa muku ita? Duka nawa take da ta dage sai ta ɗanɗana zawarci. Matan da suke cikin baƙin talauci ma ba su ƙi zaman aure ba. Sai ita da dama ta same ta. Kaf yaran da suka taso tare ba wacce ta kai Nabiha samun miji ɗan kirki. Ga kuɗi, ga kyau, ga ƙuruciya. A haka kuma take ja mishi aji da yake ina tsaye wurin addu'ar a mallaka mata shi ta yadda zai ji ba kamar ta a mata. Duk zuwa na maka fa sai na yi ɗawafi akan zaman su tare da nema mata soyayya mara yankewa a zuciyar mijinta. Ko uwarta bata kai ni yi mata addu'ar samun dawwama a ɗakinta ba. Shi dai Abba hankalinsa yana gurin yanayin tuƙin ganganci da Nabiha ta fice tana yi. Addu'a yake ta yi Allah ya kai ta gida lafiya ba tare da ta samu tangarɗa ba. Hakan nan ya daure ya ce sannu da ƙoƙari Iyatu. Allah ya saka da alkhairi ya ƙara girma. Amin dai, kai ma Allah ya maka albarka Sule. Yanda kake bi na Allah ya sa yaranka su bi ka fiye da haka. Tuƙin ganganci ta rinƙa yi kamar wacce ta sha tabo. Allah ne ya kai ta gida lafiya ba tare da wata tangarɗa ba. Da za ta hau sama step biyu uku take tsallakawa. Duk dai a ƙoƙarinta na ganin ta isa zuwa ɗakin da a ɗazu ta gama cin alwashin ba za ta ƙara dawowa cikinsa ba. Tun daga gate na farko take shan barka da dawowa, amma ba wanda ta iya amsawa domin a irin yadda ta cika kaɗan take jira ta fashe da kuka. Ta dai yi fakin ne a yadda ya samu ba a yadda ta saba ba. Ko murfin motar bata tsaya rufewa ba ta shige ciki a uzurce. TJ driver da security da suke zama a babban gate da kallo duk suka bi ta har ta shige gate na biyu. TJ ne ya girgiza kai tare da faɗin, yau Hajiya ba lafiya take ba gaskiya. TJ kenan. Hala dai kana son ka nuna mana kai kaɗai ka samu ganin abin da ya wakana a gabanmu ne. Ba haka ba ne, ni kawai na faɗa hasashe na ne. Dan tun daga yanayin yadda Hajiya ke sheƙa gudu tsakanin wannan gate ɗin da ƙaramin can. Ai ku kanku kun san ba lafiya ba. Ɗaya daga cikinsu ne wanda ya fi su manyanta ya ce, yau da goben kenan. Kuma meye damuwarta Allah ya shiga lamarinta ya magance mata. Duk suka amsa da amin. A cikin gidan ma haka mata suka dinga kuskus akan yanayin da Hajiyar ta dawo daga kai yara makaranta. Tana shiga ɗakinta ta yi jifa da handbag ɗinta. Dama bata bi ta kan ɗauko jakar da ta haɗa kayan yin yajinta a ciki ba. Hannu ta sa ta tsige ɗan mayafin da ke kanta, tare da yin wani zama mai kama da na raƙumai. Kuka ne mai yunƙurowa tun daga ƙasan zuciya ya ƙwace mata. Wannan shine zuwanta gida na uku kenan da niyyar bayyana wa mahaifinta damuwar da take ciki. Amma abu ɗaya ne yake maimaita kanshi. Ko damar magana ba a taɓa bata ba balle har a gano ta inda damuwarta take.